Akwai albishir ɗin da nake so na yi maka.
Na'am. Ina sauraron ka, na san ba zai wuce ka ce alkawarin da gwamna ya maka ba.
Baka canka ba. So nake in faɗa maka cewa na samu matar da na gani ina so kuma nake so na aure ta kwanan nan in Allah ya yarda.
Aure fa kace? Kaga da Allah Sadiq, in wasa kake ka dina. Ni na san baka taɓa min magana aure ba. To amma in dai da gaske ne, gaskiya wannan matar ta ƙware wajen kutsa cikin zuciya.
To amma fa ba yadda kake tunani abin yake ba. Ba wai ita ce ta shigo cikin rayuwa ta kwatsam ba, a'a. Ni ne na ganta kuma na ji ina santa kuma na miƙa ƙoƙon bara na har gidansu kuma ta amince da cewa ita ma tana so na za ta aure ni.
Tab ija. Yadda fa na san ka ko a kula da soyayya ba kai. Amma har kai ne yanzu zaka ga mace ka ce kana so. To gaskiya ko wace ce wannan, zan ba ta sarauniyar kyawawan matan garin nan.
Ko ɗaya gaskiya tana da kyau daidai gwargwado, amma ba kyan nata ne gaskiya ya ja ni ba. Irin shigan da ta yi na mutunci da kuma kamun kanta shi ya fusge ni na ji kawai ina santa. Saboda kaga yadda muka saba mu'amala da fitsararrun mata marasa kamun kai, to ya zama dole duk lokacin da za mu yi aure mu yi bincike mu zaɓi mata ta gari. Wannan shine abin da ya kamata.
Gaskiya ne Sadiq, yadda muka saba da zubarwa 'ya'yan mutane ciki, kuma wani abin mamaki ma shine yaran ƙanana wanda ba su taɓa aure ba. Ni abin yana bani mamaki yadda mata suka lalace haka. Ya zama dole in za mu yi aure mu yi bincike, kar mu auri irin wa'annan.
To ni dai na riga na yi gamdakatar. Saura kai.
Ta kwanan nan za a ga tawa, ai ni malamar islamiyya ma zan aure.
Wanzan bai san jarfa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Sannu mama.
Bismillah. Daga gida ko daga asibitin?
Wallahi ban samu daman zuwa asibitin ba saboda mun yi wani taro ne na likitoci, shine ban samu daman zuwa asibitin ba.
Ya yi kyau, haka ake so.
Amma mama, ya naga gidan naki haka? Ina yar aikin da na turo miki?
Yar aiki ai tun ranar da ta zo ta ce kai ka turo ta, na ce ta koma, ba ta je ta gaya ma ba?
To amma mama, ai bai kamata a ce kin sallame ta ba. Idan da akwai wata matsala ko ba ta miki ba ne, ai da sai ki sanar da ni sai in turo miki wata.
A'a, yar aiki ba abin da ta yi mu. Na kora ta ne saboda dalili na wanda ka riga ka sani. Na daɗe ina gaya maka matuƙar ba za ka daina muguwar sana'ar nan ba ta zubarwa da 'yan mata ciki, to duk wani abu da zai fito daga ɓangaren ka ƙazanta ce a wurina, ba na so.
Wai dan Allah me yasa ma muke biyo maganganun mutane ne? 'Yan baƙin ciki ne mahasada waɗanda ba sa son ci gaba na. Sun ga cewa Allah ya ba ni nasara a asibiti na, ba sa son su ga cewa ina samun customers da kuma abubuwan da na ci gaba a rayuwa. Amma idan kina biye maganganun mutane fa, mama, babu daɗi wannan abubuwan wallahi.
Ita maganar duniya fa ba ta ɓuya. Duk halin da kake ciki da duk abubuwan da kake aikata babu wanda baya dawowa kunne na. Tunda kai haka ka gani, ka zaɓi ka ci haram, ka sha haram, ka ɗinka sutura da haram, to ka je ga duniyan nan.
Yanzu mama, har akwai wani abu da zan aikata a duniya ki guje ni? Ke ce mahaifiyata ba, duk duniyan nan ba ni da kamar ki.
Tunda kai baka ɗauki haram a bakin komai ba, har yanzu kana tsammanin cewa kai ɗana ne? Saboda mugun halinka tuntun na manta da cewa kai ɗana ne, kar ka sa in tuna. Tashi ka je, ba na buƙatar duk wani abin da hannunka ya taɓa. Wannan kayan kuma fa?
Kayayyaki ne na wanda ake amfani da su yau da kullum. Shine na zo miki da su, na san kina da buƙata.
Ina da buƙata amma ba zan karɓa ba. Gara duk wahala In je in ci halal da gumina. Ka ɗauki kayanka ka tafi da su, bana so.
To ka sani Allah na ganin ka, ba za ka ɓoye masa shi ba. Duniya rigar aro ce, ba a bar saye da siyar ba. Dr. Sadiq.
A Dr. Sadiq ya turo magabatansa sun same ni akan magana aurenku, kuma na tura su gun 'yan uwana sun amince da hakan, kuma har sun sa lokacin bikin ma. Abinda kawai ya rage yanzu wajen jan hankalinki wajen gudanar da halayenki na gari da kika saba, do Allah do Annabi, abin da nake so da ke, ki ci gaba da nuna halayenki na gari, ki zama mai da'a tare da shi. Wannan shine kawai.
Insha Allah zan zama mai biyayya a gunka Abba, kuma na tabbatar da cewa ba za ku taɓa min zaɓin banza ba. In Allah ya zan ci gaba akan turbar da kuka ɗaura ni akan ta.
Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Ubangiji ba da zaman lafiya tsakaninku.
Amin ya Amin.
Allah ya miki albarka. Allah ya sa miki albarka.
Bayan wuya sai daɗi, in ji Bahaushe.
Me sa ka ce haka?
Gaskiya ban san cewa na daɗe ina wahala ba sai yanzu. Da na san haka aure yake da daɗi, to ba zan zauna in shanye waɗannan shekaru masu yawa a matsayin goro ba.
To ai da ka yi gaggawan auren, wata za ka samu ba ni ba.
Yar ban kwaɗo baya hawa sama. Saboda ko da ce na yi aure a baya, in dai ke rabona ne, to na san zan samu.
Dama wala akwai wata magana da nake son na yi da kai.
To ina jinki.
Ka ce mahaifiyarka tana rayu. To na ga kuma gidan nan duk girman sa ne kaɗai ne. Me zai hana ba za ka ɗauko ta mu zauna tare da ita ba?
Yar aiki ba abin da taimu. Na kora ta ne saboda dalili na wanda ka riga ka sani. Na daɗe ina gaya maka matuƙar ba za ka daina muguwar sana'ar nan ba ta zubarwa da 'yan mata ciki. To duk wani abu da zai fito daga ɓangaren ka ƙazanta ce a wurina, ba na so.
Sadiq, tunanin me kake haka?
Ba komai. Barin tashi in shirya. Ba na so in makara, na so in fita wajen aiki da wuri.
Sadiq abokina kenan. Kai da ka an yi aure sai ka je ka miƙe a gida ka kumshe kamar wani kayan wanki. Ai kai yanzu ka zama angon, kai ka zama amarya kenan. Kullum kana gida?
To ai Bahaushe ya ce rashin sani, ni kaina da na san haka aure yake. Billahi lazi ba zan tsaya ina ɓata lokaci ba. Malam, da na yi auren nan, idan na fito daga gida kawai sai in ga kamar ina cikin wani kurkuku ne. Amma da zaran na koma sai in ga kamar wata ni'imar duniya aka tattaro aka zuba min a kaina. Kai, aure akwai daɗi malam.
Kaga, ni yanzu kawai na tabbatar santi kake na amarci. Amma in ba santi na amarci ba, kai dai da bakinka bai kamata ka dinga faɗan irin wannan ba yadda na san ka.
Ba santi ba ne, gaskiya nake faɗa maka, amma ba za ka gane ba sai ka yi auren nan, kai ma za ka ji yadda ake ji.
To shikenan abokina, in dai haka ne gobe zan zo har gidan mu gaisa da amarya.
Kai dai, ai dama kai magana ka fitar da shi ba aiki ba ne. Kafin a yi auren nan fa babu yadda ban yi da kai ba. Ka jira, ka jira a yi auren nan kafin ka yi tafiya, amma ka dage.
Kaza in kai losing wannan course din kaza sai ka maimaita shekaru kuma kaza. Na ce to ya zan yi da kai? Ka riga ka biya kuɗi ka wani, na san dai in ka dawo na kai ka ci abinci tun da kai goro ne ba shikenan ba.
Abokina, sanin kanka ne, ko kai na shawarta zaka ci in ji. Saboda wancan fa idan ban je ba, ka san abubuwan da zan yi losing suna da yawa. Da yanzu ban samu certificate ɗina ba. Ko kana so in ci gaba da zama a ƙarƙashin ka ina aiki ne ni kan na buɗe na asibiti?
A'a, ban ce ba, Allah ya baka haƙuri. Ba dai an je an yi course an dawo ba? To alhamdulillah, rana guda dai ka shirya ka je ka ga amarya ka.
To sannan gobe dan Allah ina so ka gaya wa matarka ta kira wata ƙawarta wanda take da hali irin nata, saboda ina zuwa sai ka shiga ka haɗa mu.
In Kamis, kar in gaya wa amarya ta gama dafa dafa da toye toye ka zo ka bani kunya.
Wallahi abokina zan zo. Ka ji na rantsi.
Allah ya kai mu, zan sanar da ita dan na san kai sarkin ayyuka ne.
Allah ya kai mu. Ya Allah.
Ka zuwa.
Yawa sannu.
Yawa sannu.
Yana ci kuwa?
Eh, yana nan.
Ok, to shikenan.
To a fito lafiya.
Allah ya sa.
Yawa, masha Allah. Allah, bismillah. Yawa, kai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ah. Saddiku.
Welcome.
Wayoyinka duk a kashe lafiya kuwa?
Wallahi na kashe wayoyi ne saboda ba na so a matsa min in fita. Kuma tunda na san ka riga ka taho kana kan hanya sai na kashe wayoyin kawai. Dama kai nake jira.
To wannan akwai ka da abin dariya wallahi.
Jira na kan dining ina zuwa.
In jira ka.
Eh. Yau dai Allah ya yi ga Dr. Kamis a gidana kuma ga shi har kana cin abincin amarya. Yawwa, ga gimbiyar nan ta fito.
Wannan ce matar taka dama?
Eh, ita ce. Kun san juna ne?
A ban san ta ba, ba wani abu. Am daman da kana akwai inda zan wuce, ya kamata in zo in wuce kan nan latti.
A'a, da Allah dakata Kamis. Ban fahimci abin da kuke ciki ba ne. Ka faɗa min gaskiya da Allah, me yake faruwa ne? Ka san matata Amira ne?
Kar ka damu abokina. In ka fito zan sanar da kai. Kar ka damu, na yi datti damu. Sai an jima.
Kamis. Me yake faruwa ne? Na ga tun da kika fito kika ga Dr. Kamis akan dining table ɗin nan. Kika fita daga hayyacinki. Me ya tsakaninki da shi?
A'a. Ba komai.
A iya sani na, ke mace ce wanda yake son faɗin gaskiya, ba ki taɓa min ƙarya ba. Da haka ina so ki bani amsar wannan tambayar da na yi miki. Menene tsakaninki da Dr. Kamis?
Dan Allah dan Annabi. Dan girman Kur'ani ka yi haƙuri ka yafe min, na haɗa ka da Allah da Annabi.
Amira, tun da na aure ki, ba ki taɓa yi min laifi ko da sau ɗaya ba, ballantana har ki nemi afuwa a gare ni. Menene abin da yake faruwa? Menene kika aikata wanda ban sani ba? Dan Allah ki faɗa min.
Afuwarka nake nema mijina. Idan ka bar ni haka wallahi rayuwata tana cikin hatsari. Idan ka ci gaba da riƙe ni da laifin nan, wallahi ba inda zan raɓa gaba ɗaya duniya in ji sanyi. Yafiyarka kawai nake nema.
Amira, wai me yake faruwa ne? Ki faɗa min abin da yake faruwa in sani mana. Domin in san gaskiya abin da yake faruwa. Me yake faruwa ne, Amira?
Ana na shiga.
Oh my God. Sadiq.
Kai da matata kun bar ni a cikin duhu. Na tabbata akwai wani ɓoyen al'amari da kuke ɓoye min. Ina so in sani, shin kun taɓa yin soyayya da ita ne kafin aure ta?
Sadiq, ko ɗaya ba mu taɓa yin soyayya da matarka Amira ba.
To idan ba ku taɓa soyayya da matata Amira ba, yaya aka yi da kuka haɗu da junan ku ka samu nutsuwa? Ita tana can tana kuka, tana roƙon gafara ta. Kai kuma ga kanan a nan ko ido ba ka so ka haɗa da ni. Ko me yake faruwa ne? Me kuka aikata? Me kuke ɓoye mu?
Sadiq, abubuwan da muka aikata ni da kai a baya ba za su bar mu mu samu nasara a cikin rayuwarmu ba. Amira da kake tunanin ka aura ba irin matar da kake tunanin kake so ka aura ba ne.
A'a Kamis, baka san matata Amira ba. Wata can ka sani wadda take kama da ita. Amma ni ban taɓa ganin mace mai kirki da ladabi kamar Amira matata ba.
Sadiq, baka fahimce ta ba ne. Amira ba ta cikin tsarin mata masu irin wannan halayen da ka zayyano. Amira mata ce da duk wani namiji zai nemi tsari da ita. Sadiq, ni na san ko ita wace ce.
Baka san Amira ba. A iya saninta da na yi, an tabbatar min da cewa duk faɗin unguwarsu da ita ake kwatance wajen ladabi da addini da kuma kyakkyawar tarbiyya.
Sadiq, hanyar da Kamala ta bi, Amira ba ta bi ta ba. Hanyar da tarbiyya ta bi, Amira ba ta bi ta ba. Amira matarka ba ta jin tsoron Allah. Sadiq, matarka Amira fasika ce.
Matata Amira kake faɗa wannan ƙazafin? Kake siffanta ta da irin waɗannan munanan siffofi? Ka ƙara mata ƙazafi ka ga abin da zan maka a wurin nan.
Sadiq, ko ɗaya ba ƙazafi na mata ba. Kai baka san siffofinta ba ne, amma ni na sani. Idan za ka bani dama, yanzu zan zayyano maka su. Kai ka san matarka da suna Amira, amma a gurin 'yan duniya sunanta Amira Badda Kama.
Yarinyar nan mai hankalin nan.
A gajiya hazan da aka yi ba.
Yanayin ya canza.
Ba wata rana.
Yanayin ya canza.
Gaskiya daga dukkan alamu garin nan wani wurin.
Ya wunin ku?
A ina ne?
Na gaji.
Ina gajiya. A dawo lafiya.
Gaskiya Malam Musa. Da za a ce duk 'yan matan da suke layin nan su yi koyi da yadda yarinyar nan take, da an ji daɗi. Zai wahala ta zo wucewa ta ga mutane ba ta gaida su.
Ai shi yasa duk sanda na ga babanta sai na masa magana yarinyar nan. Sai ce dai a gida ma haka take. Wallahi Allah. Tana da hankali yarinya. Allah ya bata miji na gari.
Amin.
Allah ya ƙara mana lafiya. Amin. Assalamu alaikum wa Allah.
Amma alaikum assalam.
Allah ba za ki ran ban na dan so magana da ke. Kai ka ji matsalan ku masu jarin ne.
Amira, kin ga hutun da na ɗauka ya ƙare. Ya kamata kin ga yanzu na koma kudu. Amma ya kamata ki bi ni mu tafi tare.
Na ƙi, ba zan bi ka ba.
Saboda me? Kar da ki ce mini dama harkar kwarta kawai kika iya. Ba ki da 'yancin kanki da zaki babbar harka?
Zan yi rayuwa a duk inda nake son na yi ta, amma wannan fuskar tawa ba na son ne nesa da gida ta yadda za su gano cewa ni mutumiyar banza ce da 'yan gidanmu sannan kuma da 'yan unguwarmu.
Takun nan naki na burge ni Amira. Wato har kina da wata fuska ma bayan wannan kenan.
Ni kaina takuna na burge ni, saboda a wani wajen wallahi tallahi baka isa kan magana ba, in ma kan magana sai na ci mutuncinka. A wani wajen kuma kai kanka sai ka ji tsoron ma matsowa kusa da ni. A ba ai fita goma fuska goma.
Nice baby, wannan takun naki fa me yi ne fa? Ki ce ɓadda kama kawai.
Allah.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na wuni mama.
Lafiya. Ba gajiya. Lafiya kalau. Yawwa sannu.
Amira tana ciki kuwa?
Amira ta tafi makarantar Islamiyya. Ke baki je makarantar ba ne?
Ai an yi mana hutu kwana 3 da suka wuce.
An muku hutu? Makarantar Islamiyya da kuke zuwa fa ke da Amira. Yanzu fa ta ɗau jakarta fa ta fita ce min ta tafi Islamiyya. Ni ban san an muku hutu ba, yanzu nan ta fita daga cikin gidan nan.
Ai kam dai an yi mana hutu kwana 3 da suka wuce.
Shikenan. Allah Ubangiji ya kawo ta, zan ji dalilin da yasa aka mata hutu, ni ban sani ba, ta min ƙarya.
In ta zo a gaya mata na.
To za ta ji da kyau. Ki gaida gida.
Ni ba ka san abin da ke haɗa ni da kai? Shi yasa wani lokaci wallahi in ka kira ni ma ban san zuwa, saboda kana da son kanka da yawa.
Ba haka bane, yau babu wani abu ne wallahi. Amma kuma duk ba maganin san kai bane. Kin san me ke faruwa? Wani kuɗi ne za a sako min su yau. To tun ɗazu nake jira kuma kuɗin ba su shigo ba. Amma in Allah ya da next time baby zan miki girma, zan miki kyauta ta girma, zan baki abu mai kauri a hannunki.
Na ji, dama na san haka za ka ce.
A haba baby, kar ki faɗa man, ni da ke fa din normal ne fa. Ba wani abu ni da ke du jamewa ne, ba wani ya ne. Kar ki damu, kar wani ranki ya ɓaci haka. Next time Allah da ba wani problem ko?
Malama Amira.
Na gajiya.
Lafiya.
Ya gida lafiya lau. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Umma.
Na'am. Kin dawo?
Wallahi ko na dawo. Yawa.
Amira daga ina kike?
Daga makaranta.
Makaranta kuma? Ɗazun nan Haula ta zo ta neman ki ta ce min ba kin tafi makaranta. Na ce mata kin tafi makaranta. An muku hutu, ta kuma ta ce min an muku hutu kwana 3 da suka wuce.
Hutu kuma?
Kwarai da gaske.
Ta ija. To wallahi Haula ƙarya take miki. Umma, Haulan da ta daɗe ba ta zuwa makaranta? Koyan da fa aka yi a makarantar fa shi isa na daina mu'amala da ita saboda ba ta zuwa makaranta. Ai tuntuni muka daina ƙawance da ita, duk abin da ta ƙara zuwa ta gaya miki wallahi ƙarya take, ba ta makaranta, an daɗe da korarta Umma.
Kwarai to, ni dai abin ya bani mamaki dan ni na san da an muku hutun nan da kin daɗe da gaya min, dan da ta gaya min har zuciyata ta buga. Ni na san ba kya min ƙarya.
Kuma kin san ba ne miki ƙarya, me yasa zan miki ƙarya? Kin ga ki daina ɗaukan maganan Haula, ni fara da ita daina ƙawance da ita, ko zuwa gidan nan ta ce ina ina, ki ce ke ma baki san inda nake ba. Ta daina zuwa inda nake saboda ita ba ta zuwa makaranta gaskiya.
To Allah Ubangiji ya shirya.
Ya Allah. Haba, wai me yasa ka bar ni akan titi na zauna ina ta faman jiran ka ne?
Ki haƙuri, na ɗan tsayawa wani abu ne shine ya ɓata min lokaci, ban samu dama na fito da wuri ba.
To, amma dai Allah da Annabi kai sauri, ka san awa 2 tak muke da shi kafin a taso daga makaranta ko?
Wai da Allah in tambaye ki mana, Amira. Wai me yasa kike tunanin cewar duk harkar nan da kike bugawa wai babu wanda ya san halin da kike ciki ne?
Ba za ka gane ba ne.
Kamar yawa zan gane ba.
Ai ni idan na fito daga gida cewa nake makaranta zan tafi.
Eh.
Ka gane? Duk wannan iskancin da nake yi ba wanda ya isa ya gane domin na ƙwarance wajen ɓadda kama.
Amira. To in gaya miki wani abu, idan za ki saki jiki ki saki jiki ki tsula tsiyarki yadda kike so, ba wanda bai san halin da kike ciki ba, kawai dai suna ɗaga miki kafa ne saboda mutanen gida.
Kaga, Gali, dan Allah dan Annabi kai sauri mu tafi, ka kan lokacin makaranta ya zo kuma a tashi ba a gana dawo gida.
Ba matsala, karki damu, yanzu za mu wuce ko ina sigarar nan ne? Ko mun baro ta a mota. To amma fa gaskiya kin san kina ganganci ko?
Gangancin me nake yi?
To wai yanzu idan ƙawayenki suka ga kullum da safe kina shiga cikin kina shiga mai kyau ta kayan makaranta, kin fita makaranta amma kuma ba kiya zuwa makaranta, ya kike karewa?
Kai, ni fa na tashi zan shiga makaranta sai da na zagaye makarantar nan kaf na san cewa ba ni da ƙawa a ciki kuma ba wanda na sani, sannan na shige ta. Don haka ba wanda ya sanna a makaranta.
To amma ya kike da malamai gurin tuhumar makaranta an san ba kiya zuwa?
Ina fada saurayi a cikin malaman makarantar nan, duk abin da ka sani in shekara zan yi ban zo makaranta ba, ba wanda ya isa ya tare ni tuntuɓe ni me yasa, komai yana yi min.
To amma idan kika koma gida karatun da na san kina ɗan yi, to waye koya miki karatu ke da na san kullum muna kwalta?
Kaga, ni fa da safe da rana a gidanmu ni malama ce, amma daga yamma ta yi malanta ya ƙare.
Wato sai a ɓadda kama a bi ayarin shaiɗan. To
To ai dole sai da ɓadda kama, tashi mu tafi. Kai ba sai da ɓadda kama ba, dole ai.
ɓadda kama ɓadda mu tafi mana. Kin san sai ana ɗan duba a ga me aka manta. Jakakki ma tana mu okay, je zuwa.
Tana mota.
Ba zama. To ya goban?
Ba matsala gobe.
Okay, zan kira ki a waya insha Allah.
Wa ni? Ai na riƙe waya ne kwata-kwata.
Kin daina riƙe waya saboda me?
Kawai saboda waya yana ɗaya daga cikin abin da ke lalata yara, ya lalata musu rayuwarsu, ya hana su karatu, ya gurɓatantar da su, shi isa ni kuma na ba mahaifiyata wayata ne.
Don Allah fa.
Wallahi kuwa.
Gaskiya renan nan mago kin gama rena mana hankali wallahi tallahi. Wani ke kina rena mutanen da suke iya ku hankali, amma ni ba abin da ya shafe na.
Yanzu dai kawai ka san me zai faru?
Ah.
Ma haɗu da kai a daidai nan wajen around 4.
4 o'clock?
Ya.
Okay, to baki da matsala. Sauran sigaran fa.
Wai da sha'ani.
In ba tsaro mutum ya shigar da ita gida mana. Kina musu mage da wuri.
Barka, ina gajiya? Lafiya ƙalau, lafiya lau. Alhamdulillah. Madalla. Lafiya dai?
Lafiya ƙalau. Wajen Amira na zo.
To, wajen Amira?
Na'am.
A to ba damuwa, ba damuwa. Bari ai maka magana.
Alhamdulillah.
Yau.
Masha Allah.
Yau. To, na yi manta. Kina ina?
Ga ni nan.
Na sha'afa, akwai yaro da Allah da yake son ganin Amira a waje, na bar shi a waje, saboda haka ki tura ta don Allah.
To shi kenan, Allah da zan tura ta in ta zo ta.
Allah ki sauri.
To shi kenan.
Yawa zan ɗan yi.
Fadda kama, ai dama na san kai ne.
Fadda kama. Yau fa akwai casu.
Don Allah.
Misalin ƙarfe 4 na yamma.
A ina?
A gidan baban Gwari.
Kai, gaskiya kamata ya ce min halitta wajen nan kai. To kuma yau gashi ba makaranta balantana in kife su mu tafi.
Yanzu kina nufin ki ce yau ba za ki samu daman zuwa ba kenan?
Haba, in dai da alƙawari ai bai kamata in ba su kunya ba. Amma kuma kamata ya a ce a yau ƙawata ta yi rashin lafiya. Bari in duba an gani. Wace ce wace ce wace ce ba a kwantar a asibiti ba. Kai, kamata ya a ce yau Hauwa ta kwanta a asibiti.
Gaskiya dai.
Kuma na je gaishe ta a yau saboda a fan shekara ta kwanta.
Saboda halin 'yan sa ido ba?
Wallahi kuwa. Yanzu dai kawai ka ɓadda kama saboda 'yan sa ido, mu haɗu kawai a can.
Ai sa ido ba abin yi ba ne.